Sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin duniyarmu a yau daga sashen Hausa na Radio France International tare da Bashir Ibrahim Idris. To madalla, a ranar Alhamis da ta gabata ne gwamnan Kano da ke Najeriya Abba Kabir Yusuf ya rattaba hannu akan wata sabuwar dokar da ta kafa masarautun Kano, wadda ta sauke ɗaukacin masarautun jihar guda biyar da kuma mai da su ƙarƙashin masarauta guda. Wannan mataki dai ya kawo ƙarshen rawanin sarakunan jihar guda biyar da tsohuwar gwamnati ta naɗa da kuma buɗe ƙofa ga tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu domin komawa karagar mulki. Yau akan wannan batu za mu tattauna, kuma ina tare da abokan aiki na guda biyu, wato Abdulkarim Ibrahim Shikal da Nura Ado Suleiman. Malamai, barkanku da zuwa.
Yauwa, barka da warhaka.
To Abdulkarim, ya ka kalli wannan mataki na mayar da ƙwarya gurbinta, wato mayar da Sarki Muhammadu Sanusi kujerarsa?
To, salamu alaikum masu saurari, barka da wannan lokaci. E to, idan aka yi la'akari da yanayin da aka abin ya faru, sai a ce ba wani mamaki a cikin lamarin. Saboda shi wanda ke mulki a jihar Kano a matsayin gwamna, a lokacin yaƙin neman zaɓensa ya ɗauki alƙawura da dama game da irin sauye-sauyen da zai yi idan har ya yi nasarar samun aka zaɓe shi a matsayin gwamnan Kano. Kuma daga cikin abubuwan da ya mai da hankali a kansu kuma yake ɗaukar su da muhimmanci, har da wannan batu na masarauta. Cewa idan ya yi galaba lalle zai sake duba wannan lamari da ya sanadiyar rusa masarautar Kano ko kuma faffasa ta zuwa gida biyar da kuma batun dakatar da sarki. To ina jin cewa lokaci kawai ne ake jira, tunda ya yi galabar ya zama gwamna, lokacin da zai cika wannan alkawarin ake jira. Watakila irin yadda aka yi abun a gaggauce shine kawai zai kasance abun muhawara tsakanin mutane, amma ni a ra'ayina babu mamaki a game da matakin da shi gwamnan ya ɗauka, saboda ya ɗauki alkawari. Gaggawar da aka yi, misali abin da ya shafi a gabatar da daftarin doka a gaban majalisar dokoki domin a tafka muhawara, abin da a turanci ake kira da suna first reading, second reading da kuma bita, wato bita ta farko, ta biyu da ta uku. Mun san cewa irin waɗannan abubuwan za ka ga an ɗauki lokaci, kwana 2, kwana wani karon ma mako ɗaya kafin a samu a kammala. Ko kuma idan an yi bita ta farko, sai kuma a je a gayyaci jama'a su zo su ba da amsoshi da tambayoyi, ra'ayoyi. Wani karon ma aka je public hearing, a je a ji ra'ayoyin jama'a titi ko a wani garin ma ai balaguro a ji to ga abin da ake so a yi, mai ra'ayoyinku. To a zo na dai bana san cewa an yi wannan abin, saboda ranar ɗaya aka yi zaman majalisar ran Laraba, kafin dare aka tashi waye gari ran Alhamis aka sanar da jama'a cewa lalle an kammala. Shi kuma gwamnan tsakiyar ranar Alhamis kuma ya rattaba hannu tare da gabatar da jawabi da kuma tabbatar da cewa lalle masarautu guda biyar an rusa su, an dawo da Kano a matsayin masarauta ɗaya dunkulalliya. Watakila ƙari a kai shine ana zaton da ya dawo da masarautar a matsayin masarauta ɗaya, a yi hasashen cewa bayan kwana 2, kwana 3 ya naɗa wani sabon sarki, sai kuma ya ce ya dawo da sarki dakatacce ko kuma tsohon sarki ya dawo da shi. Kaga abin da shafi wannan babin da na masarautar Kano a dokance an rufe wannan babin tun daga farko har ƙarshe an kammala.
Nura, wato ana iya cewa dama sun yaƙin neman zaɓe da shi kuma ya zo ya aiwatar, saboda haka babu wani abun mamaki a ciki.
Eh to, kamar yadda shi abokin aiki na Abdulkarim Ibrahim Shikal ya bayyana, haka ne. To amma duk da cewa kowace gwamnati tana zuwa da nata tsari da nata ra'ayi ko kuma manufa, kamar yadda ka faɗa, kuma da alkawarin da ta yi a lokacin yaƙin neman zaɓe. To ina ganin a ra'ayina akwai kuskure da aka yi guda ɗaya.
Kamar me kenan?
Yawa, da farko ita tsohuwar gwamnati da ta shuɗe ita ce ta fara buɗe wannan ƙofa ta kawo wannan sauyi. Idan an samu sauyin gwamnati, a samu sauyin sarki ko kuma manufa ko kuma doka kan masarautu na Kano. To a gani na bai kamata a sake maimaita irin wannan kuskure ba, kamar misalin da shi abokin aiki na Abdulkarim ya bayar na yin karatu na farko, bita na biyu da na uku aka gaggauta ba tare da an ji ra'ayoyin jama'a ba. Na yi tsammanin za a ɗan ɗauki lokaci a bi tsarin yadda ya dace, kamar shi tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ba wai fasa masarautun ko kuma ɗaga darajar waɗancan sarakunan a daidaita su da na Kano shine kuskuren ba, a'a, hanyar da aka bi.
Wajen gaggautawa a aiwatar da kuma wato rashin dai bin tsari da aka yi. Domin misali, idan an ɗaga wani yanki an bashi sarki mai daraja ta ɗaya, lalle an kawo ci gaba a yankin kamar yadda ake da su a wasu jihohi na Najeriya. To amma a ganina ba a gyara kuskure da kuskure.
Da yin kuskure.
To amma kamar yadda na faɗa, kowace gwamnati ita ta san dalilin da yasa ta zo da tata manufar da kuma matakin da ta ɗauka. Saboda haka dole a mutunta wannan mataki.
Abdulkarim, wani tasiri wannan mataki zai yi musamman ga abin da ya shafi al'adu da kuma zamantakewar Kano?
To kamar shi Gwamna Abba Yusuf ya yi amfani da wata kalma lokacin da yake karanta dawo da tsohuwar masarauta da take a da. Ya ce bai ji daɗi ba yadda aka yi amfani wata kalma a turanci, balkanization, ma'ana a rusa abu, a tarar da abu a dunkule, a yi kace-kace da shi, a yi gutsure-gutsure da shi. Ma'ana abun ya mai zafi. To shi abun da saka a gaba shine yana son Kano ta kasance da takenta, masarauta ɗaya dunkulalliya. Zancen wani an gina wata masarauta ko a Bichi ko a Ƙaraye ko a Rano saboda a samu ci gaba a gina gidan sarki, kuma a ce akwai sarki a garin, maimakon su riƙa zuwa hawan sallah a Kano, can ɗin ma sun yi nasu hawan sallar, wannan ba shi yasa gaba ba. Abin da yake fata shine masarautar ta kasance ɗaya dunkulalliya. Alhali ban sani ba wannan shine ci gaba, saboda al'ummar mutanen Kano suna da buƙatu masu tarin yawa da suke jira gwamnati ta yi.
Fiye da wannan.
Anya masarauta kawai suke buƙata a rusa a dawo da ita, a rusa masarautun da aka kirkiro a maida sai da suke da, shine ci gaban Kano? Anya abin da mutanen Kano suke buƙata kenan a wannan lokacin? Saboda kar ka manta akwai ilimi, akwai tsaro, akwai samar da ayyukan yi da dai makamantansu, da noma da kuma kasuwanci a Kano, wanda shine ta yi fice a kansa kafin aizancen sarauta. Saboda idan an ce Kano, abin zai zo a kanka shine kasuwa.
Haka ne.
To wace gudunmuwar gwamnatin take bayarwa a wannan ɓangare domin tabbatar da cewa ta samar da ci gaba a wannan ɓangare? Saboda haka ni bana ganin cewa wannan gaskiya, ni ban so dai a ce an dawo baya ba. Wanda ya gabace shi, Gwamna Ganduje, ya kuskure, shi kuma ya zo kamar ramuwa ce akai. Abu ne aka yi kuma suka ɗau fansa suka rama. Abin da ke tabbatar da cewa mu yi dakon faruwar haka wata rana idan aka waye gari wannan gwamnatin da ke kan karagar mulki a Kano ita ma bata nan, wadda za ta san ita ma tana iya yin makamancinsa. Kuma idan za a tafi ci gaba da tafiya a haka, yana iya faruwa ma a wasu jihohin, saboda Najeriya muke, kuma ba abu ne mai wuya ba a ce hakan ta faru a wasu jihohin ba.
To Nura, ya wannan zai shafi kimar wannan masarauta mai ɗimbin tarihi ta Kano?
Wato babban abin duba a nan shine na farko, a cikin shi kansa gidan sarautar za a iya samun rarrabuwar kai, za a iya samun ƙullatar juna saboda wannan mataki da aka ɗauka. Baya ga batu na siyasa kenan, wanda shi ma kamar wani da ke gefe da ke sa ran zai zo, shi ma ƙila yana da nasa ra'ayin na kawo sauyi da yake ganin doka ta ba shi damar zai iya yi a masarautar Kano, wanda hakan ba haka yake ba a baya. Domin ko da lokacin Turawan mulkin mallaka za ka ga sukan ɗan ja baya da tsoma baki yin katsalandan na kai tsaye mai nauyi irin wannan a kan masarautu namu na gargajiya. Saboda haka tasirin da zai yi ya danganta da yanda su sarakai ko kuma waɗanda suke da ruwa da tsaki a wannan fanni na al'ada suka tafiyar da al'amuran ita masarautar da kuma alaƙarsu da su shugabanni na siyasa.
Abdulkarim, ƙaddara gobe an samu gwamna ya fito daga Bichi, Ƙaraye, Gaya. Kana ga ba zai ce shi ma wannan lokaci ya yi tunda ya fito daga waɗannan masarautu da aka rushe, lokaci ya yi tunda shi ke da wuƙa da nama ya ce ya dawo da su ba?
E to lalle ni dai bana mamakin a waye gari a ce yau jam'iyyar da ke mulki a jihar Kano bata nan, wanda ya zo idan baya da ra'ayinsu shi ma ya sauya ya yi wani abu sabo wanda ba a gani ba, ko kuma wanda aka taɓa yin makamancinsa wanda bai ma wani ɓangare daɗi ba. Saboda haka za a iya a waye gari a samu wani ya fito ko daga Rano ɗin ko daga Habici ko daga Ƙaraye ko daga ɗaya daga cikin masarautun, shi ma Gaya, ya zo ya ce lalle sai an sake lalawa.
Gaya,
Saboda an riga an buɗe ƙofa, wani ya yi kuma an samu na biyu, me matsala idan an samu na uku? Wancan ya yi, wannan ya zo ya yi, kuma kamar wani ya yi, wancan ya zo ya ce bai da wani gaba ɗaya. Saboda idan ka lura, ko baya ga rusa masarautun da aka yi, na faɗa ɗazu, kuma aka dawo da sarkin da shekarar shi 4, 5 baya kan karagar mulki. Abin da ke tabbatar da cewa wato abu biyu aka yi, ba wai rusa masarautun ne ma yake ba su haushi ba, ko kuma ciccira su yake ba da haushi ga rusa masarautar Kano ne ke ba da haushi ba, a'a, hatta tuɓe sarkin ma suna jin zafin wannan abun. Saboda haka aka saka wa sarki da wannan ta hanyar dawo da shi. Saboda haka ba mamaki a waye gari gobe shi ma wani ya zo ya saka ma wani, ko ya rusa su ya kori wanda zai kora shi ma, ko kuma ya kirkiro sabon masarautar ma fiye da biyar ɗin ma.
Tunda Kano tana da girma, ana iya yin ma sarkin fiye da biyar in an ga dama, ko a dawo da su uku ko kuma biyu, tunda akwai su a jihohi daban-daban. Jihar da aka fitar daga cikin jihar Kano, Jigawa, sarki huɗu ake da su lokacin da aka fitar da sarki.
Haka.
Bayan an kirkiro jihar kuma aka ƙara sarki na biyar. Misali akwai sarkin Ringim, sarkin Kazaure, sarkin Hadeja da kuma sarkin Gumel, guda huɗu.
Na'am.
Kafin daga bisani a kirkiro masarautar Dutse.
Haka ne.
Kaga biyar suke da shi. Kuma jihohi da yawa idan ka je haka zaka tarar akwai sarki biyu, uku, huɗu, biyar masu daraja ta ɗaya.
Kamar, kamar Zamfara tana da sarakuna sama da 10.
Yawwa, eh, su Zamfara tasu nasu jadawalin kasan ya ɗan sha bamban da sauran.
Kuma duk suna zaman lafiya.
Amma dai ka ɗauki kamar Kebbi akwai sarki huɗu: sarkin Kebbi, sarkin Gwandu, sarkin Zuru, sarkin Yawuri. Duk irin waɗannan jihohin suna da su. Ka gani, saboda haka ba mamaki a waye gari lalle wani ya zo ya ɗauki ragamar mulkin shi kuma ya rusa ya abin da ga dama.
Yanzu haka dai Sarki Sanusi ko kuma Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya shiga fada har ya jagoranci sallar Juma'a a Juma'ar nan bayan ya karɓi takardar shaidar mai da shi akan karagarsa. Wani irin ƙalubale, Nura, kake gani zai fuskanta wajen haɗa kan 'ya'yan da suka fito daga gidan sarautar Kano?
E, ai ka ma riga ka faɗa, babban ƙalubalen da ke gabansa yanzu shine dawo da haɗin kai domin wannan farraƙar da aka samu, sannan alaƙarsa da sauran waɗannan masarautu waɗanda a baya aka ƙirƙire su, aka ɗaga darajarsu, suka koma wato suna da sarakuna masu wanda suke masu daraja ta ɗaya kenan.
Na'am.
Yaya zai yi ya dawo da wannan alaƙa? Sannan akwai wani babban ƙalubale da ke gabansa baya ga batun sarautar, shine a baya tsohon gwamnan Kano Dr.
Na'am. Na'am.
Abdullahi Umar Ganduje, daga cikin dalilan da suka sanya ya shi da kansa ya faɗa cewar ya sauke shi wannan sarki shine takaita wato yawan yin tsokaci akan lamuran da suka shafi gwamnati, wanda ya ce bai kamata sarki mai daraja irin wannan ya yi hakan ba, sai dai ya riƙa kiransu ko kuma ya riƙa gabatar da shawarwari irin wannan A yawwa, a asirce, ko ma ko da ya ba da saƙon ma ya bayyana cewa ya ba wa gwamna shawara kan kaza, wannan ba laifi ba ne a kan tsarin da yake bi, kasancewarsa akwai bambancin fahimta ko kuma wato aƙida ta fuskantar rayuwa da kuma ayyuka na gwamnati da shi Sarki Sunusi Muhammadu na biyu yake da shi kenan.
A asirce. Na'am.
To ina ga wato sai ya samar da wani sabon tsari na yadda zai gudanar da alaƙarsa da shugabanni na siyasa a wannan karan. Ina ga sai ta sauya zani, domin wannan shine zai kafa tubali mai ƙarfi ko kuma mai rauni na makomar ita masarautar jihar Kano zuwa nan gaba.
Abdulkarim, ta wace hanya za a raba masarautun Najeriya da siyasa?
Ina jin cewa zai wuya iya raba su da siyasa, saboda kamar sun yi tushen siyasar ma'aikafin zamani ya zo da siyasa wadda aka rubuto daga Turai aka kawo ƙasashen Afirka. Wataƙila dai shine a yi ƙoƙari a samar musu matsayi a fayyace. Ana kiransu a iyayen al'umma, sunan da ake ba su kenan.
Haka.
Amma za ka ga cewa ai mafi yawansu idan siyasar ta tashi, ko makaho kake za ka tarar cewa suna mara wani ɓangare, suna taka rawa.
Haka ne.
Saboda haka raba su da siyasa ba abu ne mai yiwuwa ba. A yi ƙoƙari a ba su damar yin siyasar a dokance wadda za ta taƙaita 'yancinsu na siyasar kan cewa ga abin da za su riƙa yi. A sai ka ji an ce sarki mai daraja ta ɗaya. In ka koma kuma a doka ana ce mana ma wasu sarakunan ma kamar ciyaman ma na local government, shugaban ƙaramar hukumar mulki ma ya fi ƙarfinsa a doka. Kuma alhali shi yana da ƙasar da ta fi ta local government girma ma.
Haka.
To amma inda masarautar take gine a cikin wata ƙaramar hukuma ce, shugaban ƙaramar hukumar ma ya fi shi kima a idon jama'a, saboda kundin tsarin mulki ya riga ya fayyace filla filla.
Sosai.
Kai dan siyasa ga naka, ka ɗauki mota fi da 'yan sanda na finka kashe nan, ka ce a fitar da kuɗi ne a kashe, ai wannan ai wannan, damar da sarakuna ba su da ita. Saboda haka ni ina jin cewa gyaran da ya kamata a yi shine a samar musu matsayi na doka da ke fayyace ga rawar da za su taka. Idan suna son su baiwa gwamnati shawara ga irin yadda ya kamata a ce, ko suna da wata majalisar koli ta sarakuna su zauna, wanda idan suka yi recommendation, wato suka ba da shawarwari, to lalle ya kamata a yi la'akari da su.
Na'am.
Da irin waɗannan shawarwarin dai wanda ya kamata, maimakon a bar su a haka ɗin ana kiransu da iyayen al'umma, alhali kuma ba rawar da suke taka a zahiri.